Hamda, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke ma daidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Hamda, littafi na 12. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda rayuwa kenan in ji masu iya magana suka ce rayuwa sirri, wannan yau da gobe sai Allah. Haka na ci gaba da gudanar da rayuwata cikin gidata, a haka lokaci ya ta tafiya, kwanaki suna ta ja. Yau kimanin shekaru 3 kenan a cikin gidan, abubuwa da dama sun faru masu kyau da marasa kyau. Yanzu ina ajin ƙarshe a secondary school, kamar yadda na kai wannan mataki haka sassan jikina ma. Idan na kalli kaina har mamakin kaina da kaina nake ji, ni kaina na san na ƙara girma a cikin ɗan wannan ƙanƙanin lokacin. Duk wasu halitta na jikina sun daɗa bayyana, ni kaina nakan yi mamakin yadda albarkatun jikina suka ɗan bayyano da kansu a fili, sun ci ko sun yi tub-tub da su. A littafin da ya gabata ta wurare ne muka dakata, kamar yadda na sanar da ku cewar littafin Hamda goron sallah ne kacokam ga magoya baya kuma masu bibiyan Sadiq Namiji One. Zan fara da makwabta Adamawa, jihar Adamawa, ban ware kowa ba, duk wani ko wata ko kuma in ce duk gari manya da ƙanana da suke jihar Adamawa da kuma al'umman cikinta, wannan littafi sadaukarwa ne na 12 kacokam a gare ku. Barka da sallah. To, rayuwata nake gudanarwa ni kaɗai, ina a cikin sashin da yake mallakin zamata a cikin gida. Sai na fi wata 5 ban sa masu gidan a idanuwana ba, sai dai kayan abinci baya yankewa, duk ƙarshen wata ya salin yana sa a kawo. A yi ta jibge su cikin sto ɗin, ni dai kawai wasu kayayyakin abincin ma ban san ma iyakansu ba, don bana rabin amfani da kayayyakin za a jibgo wasu. In dai na ga gurin dai ya cika, in an kawo sai na sa a koma da su. Da sauri na fito riƙe da mayafi da jaka, da sauri nake na je gidan Anti Jalila, ta ƙara haihuwa yau suna. Na nufi waje a farfajiyar gidan na ƙara sassaka mayafi saboda tsabar saurin da nake. Ina fita na tari mai adaidaita zuwa gidan Anti Jalila da ke ɗorowar dillalai. Muna isa na biya mai adaidaita na wuce cikin gida da sauri, tun daga gate nake jiyo hayaniyar ƴan uwa ƙarara, sai ƙara sauri nake yi na shiga cikin gidan. A falo na tadda su mami da Anti Hafsat matar Uncle Sadiq, ƙanin Ummi da Umma Habiba, autar su Ummi da sauran dai ƴan uwa da abokanan arziki duka sun hallara. Da sauri na ƙaraso inda suke cike da murnar ganin su, cikin muryar dariya na ce, la Anti Hafsat, Umma Habiba, yaushe ma kuka zo? Na faɗa tare da zama hannun kujera da suke kai. Murmushi Umma Habiba ta yi kana ta ce, diyata, jiya muka zo, ina ta tambayar ki aka ce wai baki zo ba, kina gidanki. Gefen da mami ke zaune na kalla na ce, la ina yini mami? Murmushi ta tana faɗin lafiya lau Hamda, ya gidan? Na ce lafiya ƙalau. Murmushi mai sauti ne jin Anti Hafsat tana cewa, kaga yar gidan inna girma ya zo babu tsalle-tsalle. Dariya Umma Habiba da mami suka yi, kana Umma Habiba ta ce, ai kam diyata an girma, yau yaushe ma za a zo mana Maiduguri? Na ce sai Alhaji Dikko ya mutu tukun zan zo. Dundu Umma Habiba ta sake min a baya tana faɗin, ba za mu ga mutuwar shi yanzu ba don wata nake. Miƙewa ne da gudu ne cikin bedroom ɗin Anti Jalila ina dariya faɗin, akan wannan tsohon Umma zaki karya min baya don mu zama iri ɗaya da shi, to insha Allah ni ba zan taɓa zama irin shi ba. A cikin bedroom ɗin Anti Rafi'a ce da Anti Jalila da ƙawayensu suke nan ciki. Ina ƙarasawa ciki na saka na saɓi jaririyar da ke kan ƙafar wata ƙawar Anti Jalila. Hotuna na shiga yi mata, na kuma ba da wayan aka ƙara mana tare. Bikin suna ya yi kyau sosai, an ci an sha. Sai wajen magariba aka fara watsewa. Tun kafin magariba Dr. Faruk mijin Anti Rafi'a ya zo ya ɗauke ta suka yi gaba. Iro direba shi ya zo ɗaukar su mami, don haka ma na bi motar su muka wuce State Locus tare. Muna isa direct part ɗin Ummi muka wuce ni da su Umma Habiba. A bedroom muka tadda ta, nan kowa ya fara shirin sallah. Ni dai zama na bakin gado don ina fashin sallah lokacin. Hotunan da na yi wa jaririyar Anti Jalila na shiga dubawa cikin wayata ina faɗin, Ummi, kin ga yarinyar nan kuwa kyakkyawa farasol Allah, na ji haushin da aka aske mata gashi. Gashinta mai yawa suka kama suka yi mata aski. Ummi ta ce, to in ban dawo karki sai a bar mata gashin, ai dole ne ma sai an aske, in ma suka bari dan gaye, in ma sun bari dan gaye sun yi wa kansu, dan nan gaba kaɗan bacewa zai abun shi. Wayar na miƙa mata na ce, kalle ta fake gani fa Umma.
Ummi, Allah na ga alama yarinyar nan idan ta girma kama da ni za ta yi. In lokacin gashin ta yi yawa, Allah kamar nawa ma zai zama. Murmushi Ummi ta yi tana duba hotunan. Umma Habiba da ke zaune kan sallaya bayan ta idar da sallah ta ce, "Kin bi kin dame mu da maganar wannan mummunar yarinyar." Anti Hafsat da fitowarta daga bayi kenan ta amshi zancen da faɗin, aikan mummuna kam ina wani kyawu a nan. Har ma Asma ta fi ta kyau. Baki na turo na juyo ina kallon Asma. ‘Yar Anti Hafsa ce da ke kwance tana bacci a gefe na. Kumatunta na ja tare da dungurin goshinta na ce, "Haba Anti Hafsat, ki rasa ma wacce zaki haɗa ma ki haɗa ta da shi sai wannan mummunar yarinyar mai ƙaton kumato, Allah ya sauwaƙe mata." Da sauri Anti Hafsat ɗin ta ƙaraso bakin gado ta soma jijjiga Asma da ta fara motsi ta ce, "Hannunki sai ya makale kika ƙara dundurin yarinyar nan, ba za ki ma haifo kyakkyawar yarinya kamar ta ba, bari in faɗa miki." Fuska na ya mutsa na ce, "Allah in dai kamar ta zan haifa gara ma ban haihu ba." Na faɗa ina miƙewa. Ido Ummi ta bini da shi tana faɗin, "Allah da ya shirya." Ni dai jakata na ɗauka na shiga bayi don ma kimtsa jikina. Ni dai jakata na ɗauka na shiga bayi domin na kimtsa jikina. Ko da na yi wanka kayan jikina na mayar na tafi, babu kowa cikin ɗakin, duk ma sun koma falo. Sai na haye gado na yi kwanciyata. Kwanciyata bai fi da mintuna 10 ba Ummi ta shigo ta riƙe haɓa tana faɗin, "Au, kwanciya ma kika yi? To tashi maza maza, ga can Iro na zaman jiran ki, na yi masa magana ma zai maida ki gida." Na ce, "Ummi, a daren nan kawai dai sai gobe zan tafi." "Ai to shikenan, ci gaba da kwanciyar har ma abban ku zai same ki, ya rage naki, ni kan babu nawa a cikin." Miƙewa ne na jajakata da mayafina na bi bayanta ina bubbuga ƙafafuwa na ƙasa. Za ta ce wani abba ya zo ya same ni, kuma ta san cewar ma abba ba bari na zai yi ba. Ko da muka fito falo sallama muka yi da su Umma Habiba, suka ce idan Allah ya kai mu gobe za su zo min. Saboda insha Allahu zuwa jibi suke so su koma garin Maiduguri. Har gun mota Ummi ta raka ni har sai da mata ga fitar mu kafin nan ta koma. Muna isa na fito daga cikin motar. Motar Iro ya juyo, ni kuma na nufi cikin. Na ɗaga ƙafata zan ma haura saman step ɗin da zai sada ni da cikin fat ɗina. Na yi saurin mai da ƙafata ƙasa cikin hanzari na juyo jin muryarsa a bayana yana faɗin, "Ina kika fito?" Tsayuwa na ɗan gyarawa don ma babu shakka na razana da ganinsa a nan. Wato ni kan ma na lura duk lokacin da zan yi wani abun ko zan fita sai ya kalle ni ko. "Ina kika fito?" Ya kuma jefa min tambayar. "Gida," na faɗa taƙaice. Fuska ya sauke kana ya ce, "Wa kika tambaya da zaki fita?" Shiru na raina a ɓace na ce, "To ina zan in zan fitan wa zan tambaya? In kuma ma shi yake nufi to a ina ma zan gan shi ma har na tambaye shi?" Ƙofa yayi tare da juyawa ya so mu tafiya ba tare da ya ce min komai ba. Da sauri na haura na shiga ciki. Washe gari bayan na gama gyaran ko ina na cikin site ɗina na shiga kicin domin girka wa sa'an Hafsat abinci kafin nan su iso, tunda sun faɗa min suna kan hanya. Gas na kunna na ɗaura tukunya tare da zuba masa ruwa ɗan daidai, sannan na ɗauki ɗan madaidaiciyar roba na je wanda na aje a fridge. Na ɗauki abin da zan yi amfani da shi, na ɗibi komai da komai har da su ƙoda. Na jijjige su, kana na ɗauki wata robar albasa da tumatir da attaruhu na iba a ciki. Na aje kusa, sannan ma na ɗauko garin tafarnuwa, magi, kori, citta, man gyaɗa da dai sauran abubuwa har da ma tattasai. Duk na aje na zo na kawo su. Na zuba ruwa cikin roba kaɗan na wanke ta ta fita ta tas, sannan na yayyanka ta ƙanana sai na zuba a cikin tukunyar tare da ɗan ƙara zuba mata ruwa kaɗan saboda ganin na cikin tukunyar ya ɗan ƙone kaɗan, sai na rufe. Sai da ya fara nuna har ma ruwan ciki ya kafe, sai na wanke kayan miyar na yayyanka albasa da taruhu da tumatir duka. Sai da ya fara nuna har ruwan cikin ya kafe, sannan na wanke kayan miya na yayyanka albasa da taruhu da tumatir ɗin na zuba a ciki, na saka magi da garin tafarnuwa da garin citta kaɗan, sannan na rage wuta sai na shiga gaurayawa ina yi ina zuba man gyaɗa wanda na riga da ma na ɗan soya shi. Nan dai na ɗan zuba daidai, na zuba iya yadda ma nake da buƙata, kana na ci gaba da juyawa har sai da ma albasa da tumatir ɗin da attarugun nan suka nuna. Sannan na sauke, tuni ma kicin ɗin ya gauraye da wani kalan ƙamshi mai daɗi. Wata tukunyar na ɗaura na zuba ruwa a ciki, na ɗauko kuskus na je na aje a kusa. Numfashi na na sauke tare da riƙe ƙugu ina bin inda na ɓata da kallo. A sannu na sunkuya na shiga tattara gurin, na tattara duk yadda ya kamata. Na yunƙura zan miƙe sai na ji abu ya faɗo a bayana tim.
Wani irin ƙara na sake cikin tsananin tsoro da firgici da na kuma tsandara wani uban ihun jin yadda na ji faratun akan farce na a baya. Sai na riƙa jin yana tafiya cikin rigana yana yin ƙasa. Na sa ƙara wani uban tsalle na kuma tumanai na gefe faɗi na gefe na faɗi ƙasa. Sai ga ƙadangare ya fito ƙasa tim. Nan take na ji numfashi na ƙoƙarin barin jikina. Da mugun gudu na fice cikin kicin ɗin inda na yi waje a guje bana ko ganin gabana. Mafaka kawai nake nema don ji nake kamar ma ƙadangare na jikina. Ƙofa na gani kawai dai a buɗe, wanda a cikin yanayin da nake ciki ba zan iya tantance wace ƙofa ba ce na kusa. Na kutsa kaina cikin, yasa kai zai fito daidai lokacin da na sauko nawa kan, sai ji ne na garu da jikinsa. Ƙara na ƙara sakewa na yi baya jikina ya hanzarin ma riƙo hannuwana saboda zan faɗi. Ƙoƙarin fisge hannuwana nake ina jujjuya kaina cikin kiɗima da tashin hankali. Ya kuma riƙe hannuwana da kyau yana faɗan, "Ke, me haka?" Jin muryarsa ya sa ni buɗe idanuwana, sai kawai dai na faɗa jikinsa na ƙanƙame shi tare da sakin kuka mai sauti. Baya ya riƙa yi a hankali har ya koma ciki ya maida ƙofar ya rufe, kana ya zaro ni daga jikinsa yana cewa, "Ke, wai menene hakan? Dubi yadda kika fito fa." Ya faɗa yana zama kan kujera. Bai kai ga rufe baki ba na faɗo kansa na ƙanƙame shi da ƙarfi na cusa fuskata cikin ƙirjinsa. Cikin muryar kuka na ce, "Ya Salim, ka cire min, ka cire min dan Allah. Wayyo Allah, ka cire min ya Salim. Yana cikin rigana, yana bayana, wayyo Allah na." Na kuma ƙanƙame shi da iya ƙarfi na nake cusa kaina cikin jikin shi. Cikin rashin fahimtar magana na ya ɗago hannuwansa ya sa ƙeyan shi kan bayana. Me a cikin rigar naki?" Ya faɗa murya can ƙasa. Cikin jan shekshekar kuka na ce, "Ƙadangare, ƙadangare ne yana cikin rigata." A hankali ya riƙa yin ƙasa da hannuwansa ya sauke zip ɗin rigata. Ya soma yin ƙasa da shi har ya kai ƙarshen shi. Nan ya ɗago ya kuma saka hannayen shi duka biyu ya ware rigan. Ido ya tsurawa bayana sai kuma ya sake ya sanya yatsarsa yana bin inda shatin faratun ƙadangaren ya karce ni. Gantsarewa na yi tare da kuma ƙanƙame shi na ce, "Shi ne, ka cire min, ka cire min don Allah." Na faɗa cike da muryar tsoro na kuma cusa fuskata sosai cikin razana. Numfashi ya fesar tare da faɗin, "Ke, ni ban ga komai ba. Da ƙadangare sai ya zauna a jikin naki ki ta wannan tsalle-tsallen da shi yana zaune bai tafi ba." Na ce, "Ya Salim, ka cire shi, shi ne fa, shi ne. Ni ban fahimce shi ba. Babu shi fa anan." "Ke, ki natsu da Allah. Shatin faratunsa ne kawai a wurin." Ya faɗa yana ci gaba da tafiya da yatsarsa kan zanen ciwukan da faratun ƙadangaren ya yi mini. Numfashi na sauke da jin hakan na ɗan samu natsuwa. Sai na miƙe a jikinsa na zauna gefe da shi na rakuɓe guri guda ina wuƙi-wuƙi da ido. Ga baki ɗaya jikina wani irin yam-yam yake min, musamman ma inda nake ji a bayana. Sai ji nake kamar ƙadangaren ne ke tafiya cikin bayana. Miƙewa ya shiga cikin bedroom ɗinsa. Ni ko sai na riƙo na koma jikin kujera na je na zauna. Ya ɗan jima sosai cikin bedroom ɗin sai gashi nan ya kuma fitowa da wasu kayan da ban ma ba na jikinsa ba ne waɗanda ɗazun ya sanya. Bin inda nake rakuɓe ya yi da idanuwa ya yi mamakin gani na har a lokacin zaune a gurin. "Zaman me kike baki tafi ba?" Ya yi maganar idanuwansa kan agogon da yake ɗaurawa a hannunsa. Rauraunai da idanuwa cikin rawar murya na ce, "Akwai ƙadangare ne." Ɗagowa ya kalle ni sai kuma ya cire idanuwansa a kaina ya juya ya yi waje. Yana fita da red falo na ya nufa can bakin ƙofar kicin ɗin ya hange ɗan kwalinta a yashi a gun. A sannu ya tako ya iso gurin daga inda ma yake tsaye yana hango cikin kicin ɗin da ya hargitse gaba ɗaya kamar ma an yi dambe a gurin. Tsaki ya ja ya tako cikin ya ci gaba da bin kicin ɗin da kallo. Can ya hangi ƙatuwar ƙadangare manne a jikin garo, ganin windon kicin ɗin a buɗe ya tabbatar masa da ta nan ne ƙadangaren ya biyo ya shiga. Ƙyallen da take sauke tukunya da shi ya ɗauka sai da ya rufe gilas ɗin ta windon ɗin kafin nan ya isa inda ƙadangaren yake ya kama shi da shi sannan ya fito ya ɗauki kwalin da ke ƙoƙarin yake kicin ɗin ya yi waje. A cikin flowers ya wurga ƙadangaren ya nufi side ɗin shi a inda ya bar ta a nan ya je same ta. Ganin ɗan kwali riƙe a hannunsa sai na ɗan gota hannuwa na na shafi kaina, sai yanzu ma na san cewa ma babu ɗan kwali a kaina. Kuma dama gashi na yana tufke da ribon amma ban ankare da babu ɗan kwali ba. Kujerar da ke manne nesa da ni ya zauna tare da wurga min ɗan kwalin ya matso tebul ɗin da system nashi ke kai. Ya ɗaura a kai.
Ya so malatsawa ba tare da ya kalli ni bai ce, "Tashi ki je, na cire." Na ɗau ɗan kwali na ɗaura a jikina, sanye na miƙe a hankali na soma tafiya har na kai bakin ƙofa. "Zo nan." A hankali na dawo inda yake, na tsaya gaban shi, hannuwa na ya riƙo, ya juya ni ta baya, ya kai hannuwan bayana, ya ja ziɓi riga ta yayi sama da shi. Ƙasa na yi da kaina don na gama mancewa ma da rigar ma an ja ɗinta. "Jeki," ya faɗa yana sauke hannuwansa a kaina. Daga ƙofar falo na tsaya ina leƙa cikin falo ɗin. Na jima sosai a tsaya a bakin ƙofar, da ƙyar na iya tattaro jarumtata na shiga ciki. Cikin sa'a nake tafiya a cikin sanda, daga ƙafata duk inda zan sauke kafar sai na kalli gurin da kyau, dan gani nake kamar ma zan sauke shi ne akan ƙadangare. Cikin sa'a na shiga cikin bedroom ɗin. Ina shiga kira na shigowa wayata, na ƙarasa bakin gado inda wayar ke aje. Sunan Ummi ce ya bayyana akan screen ɗin wayar. Da sauri na hayo kan gado, na ɗau wayar, na yi picking ɗin call ɗin, na ƙara wayar a kunne na tare da yin sallama. Daga ɓangaren Ummi ta amsa sallama tare da amsa gaisuwa da nake yi mata, kana ta ɗaura da faɗin, "Da fatan dai lafiya." Na ce, "Duk muna nan lafiya. Da fatan kowa da yake gidan shi ma lafiya." Na ce, "Eh Ummi, duk fa lafiya." Ta ce, "To madalla. Dama su ummanku Habiba ce suka ce na faɗa miki ba za su samu zuwa gidanki ba. Dama Sadiq ne ya kawo su, shi ya wuce, to kuma shi ya wuce Jos, to sai gashi nan ya juyo ɗazu, yanzu ya ce ya shirya su wuce gida yanzu." Lagwabar da kaina na yi cikin maraice murya na ce, "Ayya, shi ne za su tafi ba za su zo ba? Ki ce wa Uncle Sadiq ɗin dan Allah ya yi haƙuri ya bar su su zo. Sadiq ai ba zai ma yarda ba, ni ma yanzu haka muka gama yi da shi. Ba zai taɓa yarda su ƙara kwana don ya huta gobe su yi sammako ba yadda ban yi da shi ba. Daga nan dai zuwa Maiduguri dai ai ba ƙaramar tafiya ba ce da ke shi yasa tafiyar dare baya min da shi wallahi. Sai dai ka kawai dai in sun koma zuwa wani lokacin, amma ni kan babu yadda na iya, babu abin da ban faɗa mara ba, don haka ki haƙuri." Na ce, "To Allah ya kiyaye musu hanya, Allah kai su lafiya." Ta ce, "Amin." Muka yi sallama na sauke wayar. Yau wuni ne a ɗaki ban ko leƙa falo ba har yamma zuwa lokacin na soma jin cikina na murɗawa. Bana da wani zaɓin da ya wuce na samarwa cikina abin da zan saka masa, don ko breakfast ma ban yi ba. A hankali na miƙe na nufi falo daga inda nake, na tsaya daga nesa nesa ina kallon ƙofar kicin ɗin. Har yanzu gani nake kamar ƙadangaren nan yana ciki. Numfashi na jin tsoro ne na ja, tuno da yadda na ji shi cikin riga na ɗazu. Juyawa na yi na je na buɗe fridge da ke nan cikin falo ɗin, na ɗau drinks guda biyu na koma ɗaki. Ranar shi na sha madadin abinci. Washe gari ban fito ba sai wajen ƙarfe 11, kasancewar mun samu hutu a makarantar mu. Yau kam yunwar da nake ji ya girmi na sha drinks. Ai da ba don haka ba da drinks ɗin kawai shine zai zama abinci na. Na ɗau gyale na yafa shi a kaina tare da ɗaukar wayata na nufi waje. Can na hange shi zaune cikin wasu flowers masu ɗauke da jerin kujeru na alfarma. Sanye yake da wasu fararen kaya, riga da zani. Can na hango shi zaune cikin flowers masu ɗauke da jerin kujeru na alfarma, sanye yake da wasu fararen kaya, riga da wando. Wandon iya gwiwarsa, daga ƙasan irin mai roban nan ne. Ta ƙasa sai igiyoyi a bakin rigan, kuma mai dogon hannu ce, sai dai ɗan tsakiyar rigan a buɗe take daga ƙirjinsa zuwa daidai mafarin ƙirjinsa. Ya sarƙaƙe ƙafafuwansa da suke miƙe kan wata kujera da ke gabansa, ya kwanto da bayansa jikin kujera da yake kai. A hankali yake ɗan karkaɗa ƙafafuwansa yayin da idanuwansa ke lumshe, fuskarsa na kallon ta can, ya baiwa hanyar fita baya. A hankali nake tafiya har na hango shi, sai na ji ya ce, "Ke, zo nan." Cak na ja na tsaya, in ba dan hankali na na kan shi ba, saboda Allah. A hankali nake tafiyar har na hango shi, sai na ji ya ce, "Ke, zo nan." Cak na ja na tsaya, in ba dan hankali na na kan shi ba, saboda Allah Allah nake yi na fita a gidan kada ma ya juyo ya ganni. Da ba zan ji abin da ya faɗa ba, saboda muna da ‘yan rata tsakankaninmu, kuma maganar a hankali ya furta ta. Bugu da ƙari kuma fuskarsa ba ma ta hanya take kallo ba, ga kuma idanuwansa da suke tsuke a lumshe. A hankali na juyo na tako na zo inda yake, na tsaya ba tare da na ce masa komai ba, shi ma kuma idanuwansa suna nan a lumshen. Wayar idanuwana na juya na sauke shi kan ƙirjinsa da baƙin gashi ke kwance lib-lib kamar farar akan farar fatarsa.
Saurin janye idanuwa na yi daga kallonsa, jin wani abu mai kama da tsoro ya fara girma min ganin wani sashi na ƙirjinsa a bayyane. Jibi yadda duk ya bi jikinsa, ko zafi yake ji ma da wannan sanyin yake ya cire ya buɗe jikin shi oho. Amma ya iya cewa ana sanyi ina barin jikina, ji shi kuma ya buɗe nashi ba tare da ya ji sanyin ba. Na yi maganar a ƙasar raina. Labbansa ya fara motsawa ba tare da ya buɗe idanuwan nasa ba, cikin wani irin murya da ya fi kama da mai jin bacci ya ce, "Ina za ki je?" Ya yi tambayar a gajarce. Baki na tura gaba sai na shiga kame-kame ina faɗin mm mm, sai kuma na ce gida zani, yunwa nake ji. Dan sakaita kafar da yake yi ya sauke ta ƙasa, sai ɗan ɗago hannuwansa ya shafi sajen fuskarsa zuwa can gemunsa. Cikin sautin murya da ya magana da shi da fari ya ce, "Babu abinci a gidan nan ne?" Kai na girgiza, sai kuma na yi raurau da idanuwa na ce, "A'a, ai kadangare ne a cikin kicin ɗin, ni kuma yunwa nake ji." Sai yanzu ya buɗe idanuwan sai ɗan zuba min su. Saurin yin ƙasa da kaina ne na shiga wasa da bakin gyalena. "Ban cire ba kenan, ƙarya nake yi?" Ya faɗa idanuwansa a kaina. Ɗagowa ne da sauri na shiga girgiza kaina na ce a'a. Kuma mai da idanuwansa ya lumshe su kana ya ce, "Wuce ki koma ciki." Ya faɗa kamar mai yin raɗa. Ido na waro jin abin da ya faɗa. In koma, yunwar ta kashe ni kenan. Ji ne kamar ma in rushe da kuka. A hankali na juya na ja kafafuwa na koma ciki. Ko da na koma tsayewa ne a jikin falo ina hangen ƙofar kicin din. Duk da cewa ina da tabbacin cewa tabbas da gaskiya cire kadangaren, amma hankali na ya kasa kwanciya, sai gani nake kamar ma in na shiga zan gan shi. Gyalen jikina na zarce shi na zare a saman kujera na ɗaura tare da wayata. A hankali na taka zuwa ƙofar kicin ɗin don bana da inda ya wuce wannan wurin. Ko da na zo bakin ƙofar leƙa kaina na riƙa dudduba lungu da saƙo. Na ɗau lokaci kafin na samu na shiga cikin kicin ɗin baki ɗaya. Sosai na baza idanuwa na ina duba, ban ga wani alama na abun da zai bani tsoro a kicin ɗin ba. Don haka ma cikin ɗarɗar na shiga washe kayayyaki da na yi, na kwashe na gyara cikin kicin ɗin, har da mamiyata da na yi jiya duk suka suna nan. Na kimtsa gurin tsaf, duk abin da nake ciki. Duk abin da nake cikin dauriya nake yi, don ma ko ni na san in na ji wani motsi shikenan razana zan yi. Haka na gama kimtsa gurin cikin ɗarɗar. Ina gamawa na ɗaura girki mafi sauƙi, ko da na gama ma na zuba shi a cikin plate kawai na fito da shi. To, bayan sati 2, zaune nake a falo na jiyo knocking ɗin ƙofa, sai da aka yi har sau uku kafin nan na miƙe na isa jikin ƙofa. Na ɗau na buɗe ba tare da na wangale ƙofar gaba ɗaya ba. Salele na gani tsaye riƙe da jaka a hannunsa. Bin jakar na yi da idanuwa sai na mai da kallo na kan shi ganin yadda yake ta bashi baki. Na ce, "Salele, wannan jakar fa?" Na yi tambayar ina nuna jakar da yatsa. Kuma washe baki ya tare da faɗin, "Jakar in na ce, ga su can fa." Yana nuna farfajiyar gidan. Kofar na ɗan wangale shi gaba ɗaya na leko kaina waje. Can na hangi inna ta fito daga mota kenan tana gyara ɗaurin zaninta. Gwaggo na tsaye, ya Salim na gefen su. Wani irin ihun murna na sake na yi waje da gudu har sai da ma na ture Salele, Allah ya kare ya riƙe ƙofa. Inda suke na yi a guje ina faɗin, "Oyoyo innata." Rungumanta na yi cike da tsananin farin ciki ina ci gaba da faɗin, "Oyoyo inna." Dariya gwaggwa wata bi mu da shi ganin innar namu ta rungume ni tana washe baki, tabbas ta san mun yi kewar juna. Nan muka ɗunguma muka yi ciki. Ni dai ina riƙe da hannun inna har muka shiga cikin falo. Suna zama na wuce na je na ɗibo musu drinks. Dama na ɗaura abinci ban ma ko sauke ba. Na shiga kicin na tadda ‘yan uwa. Na zuzzuba musu cikin filet ɗin na kawo musu, suna ce muna hirar yaushe gamo. Dan ya Salim ya shigo ya zauna gefen goggo yana yi mata ‘yan tambayoyi. Tun kan ya kai ga rufe baki inna ta ce, "Mu da ba a tambaye mu ba, Allah bai ba mu iko ba. Yo ko dai ma baka tambaya ba, ai ka dai kaga kalau dai muke ko? Tunda dai har ma ba neman mu kake ba." Dariya goggo wata ita ce, "Kin dai tari numfashinsa ne inna. Ba gashi nan zaune ba, ai zai gaida ki ko da kike ta cewa kaza kaza. Ai kin wofe ni, ina ruwa na ma da gaisuwar taki. Ai aikin wofi ni, ina ruwa na ma da gaisuwar tasa. Ya kai gaisuwansa kai." Sai mu haɗa littafi na gaba da jin yadda za ta kasance.